Assalamu alaikum, 'yan Najeriya. Pi za ta fashe, za ta fashe. Wayyo, idan Pi ta fashe, duk wasu 'yan biyun duniya, duk ƙarshen wata zan dinga ba su salary miliyan 50-50. Kai ko mace ciki ne da ita, idan aka je aka yi scanning aka ga 'yan biyu ne, to za a ringa ba ta salary ɗin miliyan 50-50 duk ƙarshen wata. Ni kuma idan Pi ta fashe, ma'aikatan banki da 'yan sanda da sojoji da immigration da custom za su zama bayina, saboda su za su ringa min shara, wanke-wanke, kuma duk wata zan ringa ba su naira miliyan 50-50. Kaga ko ai dole su bi. Pi za ta fashe. Za ta fashe. Abokanai na gabaki ɗaya duk kowane sakan zan ringa musu alert ɗin miliyan 90-90. Wayyo, za ta fashe. Ai ta fashe miki. Assalamu alaikum jama'a, sunana Usaina Musa.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Hassana Musa.
Muna sanar muku da cewa fim ɗin nan ƙayatacce da kuka daɗe kuna jira mai suna Asin da Asin.
Za a fara saka muku da shi gobe insha Allahu a Adam A Zango Official da misalin ƙarfe 8 na dare.
Kar ku sake a baku labari, mun fito ne a matsayin 'ya'yan sarki. Matsayin Hassana da Usaina 'ya'yan sarki.
Kada ku sake a baku labari, Asin da Asin.
Asin da Asin.
Asin da Asin.
Asin da Asin.
A Adam A Zango Official.
Kar ku sake a baku labari da misalin gobe da misalin ƙarfe 8 na dare.
Masoya mun gode, Asin da Asin.
Assalamu alaikum 'yan Najeriya. Barka da safiya. Kun tuna sunan wani banki da aka gaya mana? Sunan bankin First Bank. Mai giwa ba. If you know, you know. Najeriya sai baba. Assalamu alaikum. Mai girma Baba Buhari, tambaya ce nake so in yi maka a matsayina na 'yar Najeriya wacce kake shugabanta. Ka yi mana alƙawari ka ce za mu sha jar miya. To tambaya ta a nan ita ce, don Allah don Annabi Baba Buhari, wai markaɗen ne har yanzu ba kawo ba? Ko kuma injin markaɗen ne ya lalace? To mu da ga shinkafa mun dafa mun ajiye ba miya, muna jiran jar miya. Don Allah muna jiran amsa. Ko kuma wanda aka aika kai markaɗen ne ya gudu da kayan miyan? Mun gode.
Da masu kallo ba su fahimci abun ba. Gani ake duk wani wanda yake harkar fim, mace ko namiji, yaro ko babba, kallon ɗan iska ake masa. Shin 'yan fim ɗin 'yan iska ne da gaske ko a'a shaci faɗi ne na mutanenmu?
Ai ba inda ake rasa, ko ina akwai nagari, akwai na banza, har a cikin gari, har a cikin gida. To saboda haka wannan daga Allah ne, amma ni yan uwana yan fim ina musu zato na alkhairi. Kuma Allah ya ƙara tsare ya kuma fahimtar da masu yi mana muguwar fahimta, ya sa su gane gaskiya gaskiya ce.
Wanne jan hankali zaki ga masu kallo akan cewar idan an ganka a fim ba fa halayyarka ba ce, ɗora ka ake akan halayyar wasu? Kin san wani zai ganka a fili, a'a, in a munafiki ka fito sai a maka kallon munafikin gaske, in a ɗan iska ka fito kallon ɗan iskan gaske ake maka, duk dai akan abin da ka fito kallon hakan ake maka. Misali, for example, a cikin fim ɗin Sirrin Ɓoye, ‘'yarki Amira ba ta kalli mutum zai mutu ba? To yanzu wani ya ganta zai iya ganin ta ma ya fita da gudu saboda kar su haɗa ido da shi, shi ma a ce ya mutu. Wanne jan hankali zaki ga masu kallo, masu kallon abun kamar gaske suka ga mutum a fim?
Gaskiya ne, saboda mutane da yawa sukan kira ni, ina mai yar yake? Kaza kaza kaza, wani mace yake ba ku kashe wannan yar iska ɗin wuta. Ba gaskiya ba ne ba, shi fim action ne. Kuma alhamdulillah mutane fa sun fahimci cewa fim action ne, ba kamar da ba, ai yanzu an ci gaba. Mutane da yawa sun san cewa ba gaskiya ba ne. Kuma ina son su ƙara sanin cewa fim ba gaskiya ba ne ba, kwaikwayo ne.
Kamar halayyar wasu ne Ake ɗora wani.
ake kwaikwaya.
Eh, tunda akwai wanda ma na ji an ce 'yan fim tafiyar su ɗaya da malamai, saboda su 'yan fim practical suke, su kuma malamai wa'azi suke yi. Magana haka take ko a'a akwai gyara?
Haka take.
To mun gode sosai jarumanmu. Allah ƙara girma, Allah ƙara ɗaukaka, Allah ya shige gaba, Allah ya yi jagora.
Amin ya Rasulullahi.
Kina da wani saƙo da zaki tura ga wasu?
To, ni dai saƙo na ɗaya shine zan iya cewa ga kowa ma da kowa. Duk mutumin da ya zo yana neman taimako wurinka, kai wa girman Allah, ka dubi daraja Allah. Kada ka wulaƙanta, saboda mutum ba abin wulaƙanta ba ne.
Gaskiya ne.
Ina da dalili amma ba zan faɗi shi yanzu ba, kawai dai.
Sirrin zuciyarki ne kenan.
Ka taimaki mutum da duk wanda ya zo neman taimako a wurinka, in har kana da hali, ka taimake shi, kai ma Allah zai taimake ka.
To, kun ji saƙon da ta bayar ga 'yan uwa duk duniya ma baki ɗaya, ba a ɗauke wa kowa ba. Inda yadda za ka taimaki ɗan uwanka in yana buƙatar taimako ka taimake sai ga kai ma Allah ya taimake ka. To ba ki da wani saƙo da za ki tura ga wasu bacin wannan? A'a, wani 'yan uwanki ne, sufotanki ne, ga su nan dai da yawa.
Wallahi ina musu fatan alheri.
To, mun gode.
Allah ya sa mu dawwama cikin farin ciki da ƙoshin lafiya.
Au, ba za ki gaida Amira ba kenan?
A'a, Amira ai ɗiyata ce, ita ba ta gaishe ni. Kuma ta san kullum tana raina.
Gaskiya ne, to mun gode sosai.
To ni ma na gode sosai.
Masha Allah. Allah ƙara ɗaukaka.
Amin amin.
Alhamdulillah, masha Allah. Jarumarmu kenan wacce muka yi hira ita a tashar DZ Hausa TV. Ku tuntuɓe mu sati na gaba. Mun gode.